Donald Trump ya gargaɗi ƙasan Iran na ƙarshe, final warning, ƙasan Iran su zo a yi making deal ko kuma zai crushing ɗin ƙasan gaba ɗaya, kamar yadda ya sanar. Ya ce yana neman abu uku ne wa ƙasan Iran. Idan ba su yi ƙoƙari sun yi wannan abu ukun ba, to zai yanke hukunci. Yanzu nan da nake gaya muku, ƙasan Iran sun riga da sun tura duk wani jirgin ruwansu a kogin Hormuz, inda kogin Hormuz yawanci ƙasashe nan ake fidda 40% mai na duniya, a nan ake saidawa, ta nan yake wucewa a kogin Hormuz. Donald Trump ya gargaɗi ƙasan Iran, inda ya ce musu tsari na farko da ya ba su, condition na farko da ya ba su na farko shine su tsaida nuclear enrichment nasu, wato inganta makamashin nukiliya da suke ƙoƙarin mallakan makamashin nukiliya a wannan cibiyarsu da ke Natanz, Fordo da Esfahan, su dakatar. Idan ba su dakatar ba, za su yi striking ɗin ƙasan Iran, za su yi mummunan kai hari wa ƙasan Iran. Wannan na farko kenan. Na biyu kuma ya ce wannan production na ICBM nasu, wato ƙera makamin intercontinental ballistic missile wanda yake da nuclear warhead, sun ce su dakatar. Wato makamin da zai yi 10,000 kilometers har zuwa American mainland, wato ƙasan America. Ƙasan America sun ce su dakatar da ƙera wannan makamin. Idan ba su dakatar da ƙera wannan makamin ba, za su ɗau mataki a kansu. Mataki na uku da Donald Trump ya yi warning ƙasan Iran su dakatar shine proxy groups da Iran suke kafawa. Wato proxy groups da shine wannan Hezbollah da ƙasan Iran ta kafa, ta daina ba su makamai, ta daina ba su kuɗi. Gaza, ƙungiyar Hamas na Gaza su daina ba su kuɗi da makamai. Sannan kuma Ansaru su daina ba su kuɗi da makamai. Sai kuma Houthis na ƙasan Yemen su daina ba su kuɗi da makamai. Idan ba haka ba, za su ɗauki mataki a kansu. To, Iran dai ba Venezuela ba ne. Iran ƙasa ne wanda suke cikakken iko. Iran kuma sun maida mishi martani. Sun ce, "You cannot bully us." Ba ka isa ka ci mutuncinmu ba, kuma baka isa ka sa abin da ba mu yi niyya ba, kuma baka isa ka ba mu tsoro ba. Kai magana kawai kake a baki, amma ba za ka iya yin komai ba. Inda ƙasan Iran suka maida mishi martani, suka ce ba abin da yi. In ji foreign minister nasu Abbas Araghchi, ya ce Donald Trump ba abin da zai yi. Su dai abin da suka sani, in an taɓa su, su ma za su taɓa. Kamar yadda na gaya muku, the same Donald Trump da ya ce ya gaya wa ƙasan Iran yana tare da masu zanga-zanga, ya ce zai kare su, yanzu ya ce zai kai hari ƙasan Iran. Shin ya ware ya ce zai kai wa Ayatollah Ali Khamenei shi ɗaya? Ba ya ce zai kai ƙasan Iran gaba ɗaya ba? Wato in ya kai, zai iya kashe masu zanga-zanga. Kun ga ba wai yana so masu zanga-zanga ba ne, a'a. Su inda hali ma zai iya kashe su gaba ɗaya, ba abin da ya shafe shi. Shi ƙasan Iran ne ɗin ne baya so. Wayannan masu zanga-zangan ƙasar Iran wawaye, dolaye, an ci, kuna cin amanan ƙasa, an ruɗe ku, an yaudare ku, ana amfani da ku, ana cin mutuncin ƙasanku, sai an gama duk a haɗa ku a yaƙe ku gaba ɗaya. Na gaya muku cewa shi Donald Trump wato baya son ƙasan Iran su mallaki makamashin nukiliya, saboda ya san barazana ne wa ƙasan Isra'ila. Wato Isra'ila za ta shiga cikin taitayinta. Duk cin mutuncin da take wa Syria, Lebanon, Palestine zai ƙare idan Iran ta mallaki makamashin nukiliya. Sannan idan Iran ta mallaki makamashin ICBM da yawa wanda take ƙerawa yanzu, har ma ta harba ɗaya a kogin Siberian Sea, to zai zama barazana wa Amerika. Duk wani makamin da zai je wa Amerika, idan Amerika ta ƙara taɓa Iran, to za su kai hari zuwa har Amerika. To kun ga wannan ya tada hankali ƙasar Amerika. Kun ga kuma yanzu ƙera makamin ICBM ma suna ƙera shi a ƙasar Rasha ne. Iran tana ƙera shi a ƙasar Rasha ne, suna ajiyanta a ƙasar Rasha. So duk lokacin da za su harba ta ƙasar Rasha, suna neman umarnin ƙasar Rasha kafin su harba. To wannan yana tada wa ƙasan Amerika rai. Wannan proxy groups kuma irin su Hezbollah, irin su Houthis, Houthis na ƙasan Yemen, sun jiragen ƙasan Amerika da France da Germany da kuma Amerika da kuma Isra'ila suna tare su, suna nitsar da su a kogin nan na Yemen. To wannan yana tada wa Amerika rai. Kuma ƙasan Iran ne take ɗaukar nauyin su. Ƙasan Iran ta ce ba za ta daina ba. Duk wannan abu ukun da suka nema, suka ce ba za su yi ba. Suka ce no way, ba zai yiwu ba. Suka ce ba zai yiwu ba, ba za su daina ba, ba za su daina production na ICBM ba, ba za su daina ƙera makamashin nukiliya ba. Enrichment ɗin shi ba su daina ba.
Nuclear weapons. Sannan kuma proxy group ɗinsu ba su daina taimakon su da kuɗi ba da makamai ba, suka ce ba za su daina ba. Yanzu sai dai mu jira next step na Donald Trump, matakin da me kuke ganin Donald Trump zai, wani mataki zai ɗauka bayan Iran sun ce ba za su daina ba? Ku gaya min a comment section. Allah sa mu dace.